Ana samun zabiya guda ɗaya a cikin dukkanin mutum 17,000 a duniya. Tsibirin Fiji shi ya fi tara mutane masu larurar zabiya a duniya. Sai kuma ƙasashen Afirka da ke kudu da Sahara. Ƙarancin jinsinsu na faruwa ne sakamakon rashin wani sinadari a jikinsu. To amma albarkacin wannan rana ta musamman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware na zabiya, abokin aikinmu Isa Ahmad ya haɗa mana rahoto na musamman kan rayuwar zabiyan.
Albino dai wasu irin mutane ne da akan haife su da irin wannan halitta, sai dai kuma suna nan ne kalilan a cikin al'umma. Alkaluma da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayar yayi nuni da cewa mutum ɗaya cikin mutum 20,000 a faɗin duniya ana haifar albino. Ko da yake wani lokacin bambancin launin fata na sa su fuskanci tsangwama ko rashin daidaito daga jama'a, amma duk da haka wasunsu sukan iya gudanar da rayuwarsu ba tare da sun kula da tsangwama da ake musu ba.
Gaskiya yadda muke gudanar da rayuwarmu a tsakanina da jama'a, ba batun kyama, ba batun wani fargaba tsakaninmu ne da jama'a ba. Don muna zaune da jama'a lamin lafiya ne. Duk a ƙauyukan da na je da dama muna gudanar da rayuwarmu yadda muke so tare da su, don muna wasa dariya da su ne ma. Ba wani fargaba, ba wani komai. Saboda ni kam a sana'a nan da na tashi da shi, don ni kam lallai ban tashi a sana'a nan ba, don ni ma a nan Adamawa na zo na samu.
Ko da yake a ƙasar Hausa an fi ambatan albino da suna zabiya, kuma an juma ana ƙoƙarin ganin an yaki wariyan launin fata da halittar zabiya ke fuskanta a duniya. Ko da yake kwalliya bata kai ga gama biyan kuɗin sabulu ba akan wannan matsalar.
Ko wani sinadari wanda a turance muke cewa enzyme, wanda akan haifi mutum wato bayi da wannan enzyme ɗin. To wannan enzyme ɗin shi yake tabbatar da cewa ya samar da sinadarin da yake sa fatan mutum ya yi baƙi, wato wanda a turance ake kira melanin. To lokacin da aka haifi mutum ko mutum ya gaji rashin wannan sinadarin, to sai ga mutum ya samu wannan ciwo na zabiya ko kuma albino. Kuma cututtukan sun kashi kashi biyu: akwai wanda yake shafan fata kuma ya shafi ƙwayan idanu, akwai wanda kuma ƙwayan idanu kaɗai yake shafa. Za a ga mutum fatan shi yana nan ba matsala, amma kuma ƙwayan idanunsa wurin baƙin nan ya zama fari-fari. Eh to ba dole bane don ka auri zabiya 'ya'yanka duka su zamanto wato suna da wannan ciwo.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana kowane ranar 13 ga watan Yuni na kowace shekara a matsayin ranar wayar da kai ga jinsin zabiya ta duniya domin ɗaukar matakin inganta rayuwar zabiya. To ko yaya wannan yunkuri yake a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya?
Ci gaban da muke samu shine, ka san rayuwarmu nan ba lalle ba ne kowa zai yi abin naka, sai ka nema naka na kanka, ko ba haka ba? Sai ka nema da ƙarfin ka sannan ka samu, amma ba kowa ba ne zai tinkare ka ce wane ga wannan abin ka ci gaba da shi ba. Sai ka je ka bauta masa tukuna, sannan ya ce ma to gashi wannan ka yi amfani da shi. Burinmu shine mu ga mun yi karatu, mun taimaka al'umma.
A wani mataki don ganin an nuna irin muhimmancin da irin waɗannan jinsi na zabiya ke da shi, hakan ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana wannan rana domin ganin an mai da hankali a kansu, wanda taken bikin na bana ma shine kwarin gwiwa, rashin daidaito da wariya da zabiya ke fuskanta a duniya. Isa Ahmad, Sarewa Radio International, a Yola, Najeriya.